Ɗinta da na ji ya yi kutso wata wani guri ban san.
Da ka yi wa Najeriya murna, da baka yi murna ba, da ka mata addu'a, da baka mata addu'a ba.
Ganawar sirrin Adam Zango Nafisa Abdullahi ya bayyana. 'Yan Najeriya sun yi alawadai da nasarar ƙasar. Labari da ɗumi-ɗuminta shine wata ganawar sirri da Adam Zango Nafisa Abdullahi suka gudanar ya bayyana a shafin sada zumunta. A halin yanzu dai, tun bayan da aka yi bikin naɗin Ali Nuhu a matsayin shugaban masu tace fina-finai, wato shugaban ma kowane industry na Najeriya, a taƙaice dai shugaban 'yan fim baki ɗaya na ƙasar nan Najeriya. Aka zo aka yi ta cece kuce kan wannan lamari na Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango, wanda a halin yanzu Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi an ga wata ganawar sirrin da suka gudanar a bayan fage, inda wannan abu ya fito jama'a da dama suka dinga son barka da kuma fatan alheri. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda ganawar sirrin tasu ta kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sannan ga Adamu, ga Nafisa, ga Rahama, wanda Rahama ita ma na ji a yau muna zuwa zaman mu da ita, na ji ita ma akwai date ɗinta da na ji ya yi kutso wata wani guri ban san. Saboda tana buɗe min kalanda ɗin na ce oh, na ce an sake.
Wallahi ta je maka shi, kai kuma kana neman wasu.
Baba. Na gani.
Na sani ne kuma.
Yau, ai ba za ki raba zuciya da abin da take so. Almaru ma man haba. Ya sai dai ai haƙuri. To love, love it, love in Tokyo, ai haƙuri.
Ana soyayya yanzu.
In ta tafi ne za ta daɗe, shi yasa.
Ok, za ka yi ta kalla.
Eh, idan na aje wannan zan ɗan riƙa kunnawa.
Kana gani.
Eh.
Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu 'yan Najeriya sun yi alawadai da nasarar da Najeriya ta samu, wanda hakan ne ya jawo aka dinga cece-kuce. Lalle wannan nasarar da Najeriya ta samu a kan South Africa ya jawo cece-kuce a halin yanzu, domin kuwa jama'a da dama sun nuna ɓacin rai, musamman ma yadda aka ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya je ya haɗu da waɗannan mutane, wato 'yan ƙwallonmu kenan da suka yi nasara. Sai dai kuma a halin yanzu wasu 'yan Najeriya sun nuna cewa lalle hakan na da kyau, irin su Abis Fulani da sauransu, kan cewa wannan abu na da kyau, ƙwallon ƙafa ne kaɗai take haɗa arewa da kudu baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da ka yi wa Najeriya murna da baka yi murna ba, da ka mata addu'a da baka mata addu'a ba, masu kuɗi suna ta daɗa kuɗi, talakawa ko suna ta daɗa talauci. An bar ku talakawa da bambance-bambancen addini da ƙabilanci, wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan baran zaɓe shi ba, wannan kaza. In ma da ka sake ka yi wa Najeriya addu'a Allah ya kawo mana sassauci, gwanda ma ku rungumi kaddara ku yi addu'a. In abun murna ya zo ku yi murna, kar baƙin ciki ya kashe ku. Wallahi 'yan arewa, kar baƙin ciki ya kashe ku. Duk abun murna ka yi, to da ka sa baƙin cikin Najeriya a ranka ne? Allah ya Ubangiji, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kawo mana ɗauki Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki. Wannan yunwa da tsadar rayuwa da muke ciki, Allah kai ɗaya ne da ka iya canja mana, ba wanda zai canja mana sai kai Ubangiji. Allah ka zaɓa mana abun da ya fi alkhairi. Allah ka zaɓa mana abun da ya fi alkhairi. Allah ya zaɓa mana abun da ya fi alkhairi. Wallahi da musulmai da Krista kowa na shan wahala. In ka je kasuwa, ba wanda zai ce dan kai musulmi ne dan rage maka kuɗin abinci, ba wanda zai ce dan kai Krista ne shinkafa 2000 nake sayarwa kawo 500. Kowa na ji a jikin shi. Allah kawai za mu runguma, Allah kawai za mu runguma. Allah ya Ubangiji, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka sa shugabanninmu su ji tausayinmu. Allah ka sa shugabanninmu su ji tausayinmu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Go Nigeria, we love our country, we love our country, we love our country. Ba mu da inda za mu je da yafi Nigeria.
A halin yanzu fa babban celebration ne ya balle a cikin stadium, wanda har ya kai mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, kamar shi gani, yayi wulli da hularsa. Barawo gani, barawo gani, barawo gani, barawo gani, barawo gani. Woo! Woo! Wannan ya ƙara tabbatar da duniya cewa fa 'yan Najeriya suna masifar son Najeriya. Duk wani faɗan kabilanci da ake, ku duba gudan ajiye shi a gefe, kowa yana ce Najeriya murna. Ina son ƙasa ta Najeriya, ina alfahari da ƙasa ta Najeriya. Allah subhanahu wataala ya sa ƙasar Najeriya ta zama ƙasar da tafi kowace ƙasa ci gaba a duniya. Ku ce amin da Allah. Allah sa mu dace. Ba ya iyaka Najeriya ba, duk inda ka je a internet ne, a ciki da wajen Najeriya, duka celebration ake. Kuma tsaba. Shin kun san da cewa kimanin 'yan Najeriya sama da biyar ne suka rasa rayukansu ranar da aka yi match tsakanin Najeriya da South Africa? Ina nufin match ɗin da aka yi shekaran jiya. Duka wannan mutanen sun rasu ne a sakamakon heart attack, wato bugun zuciya, sannan mutane sama da 10 sun faɗi sun suma. Mutum na farko babban ma'aikaci ne a Kwara State University, Allah ya karɓi ranshi. Mutum na biyu sarki ne ko hakimi ne a kudu mai suna Cairo Ojougboh, shi ma ya rasa ranshi a sakamakon wannan match ɗin da aka yi. Akwai babban ɗan kasuwan nan mai suna Chief Osondu, shi ma ya rasa rayuwarsa. Akwai wani ƙofa wanda shi kuma ya rasa rayuwarsa lokacin da ana buga penalty. Mutane da yawa ba su gane ba, wannan match ɗin da aka yi tsakanin Najeriya da South Africa ba wai fa match ne kawai ba. Ƙasashen guda biyu kamar kishiyoyi ne a Africa. Kowace a cikin su ji take tafi kowace ƙasa muhimmanci a Africa. Kuma idan ba ku manta ba, aka zo aka yi maganar Grammy last week, 'yan South Africa ta cinye, aka doke 'yan Najeriya wajen guda huɗu. Daman tun farko na ce muku zan kashe wayata da Allah idan an ci ai target na, saboda na zuciya tana buga dip dip dip. Su dai mutanen da suka rasa rayukansu a sakamakon wannan match ɗin, an yi musu one minute of silence. Ma'ana
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Adam Zango da Nafisa Abdullahi sun yi wata ganawa sirri, wanda hakan ya bawa jama'a da 'yan kallo sha'awa, yadda aka ga jaruman sun haɗe kansu baki ɗaya. Kana kuma kun ji cewa 'yan Najeriya sun yi alawadai da nasarar da Najeriya ta samu a lokacin da aka gudanar da wannan match, wato na ƙwallon ƙafa tsakanin South Africa da Najeriya, wanda hakan ya saka Jama'a da dama suka dinga cece kuce. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku huta lafiya.